إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 7 ga watan Sha'aban, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda kuma ya daidai da 6 watan 2 shekara ta 2025 miladiyya. Ci gaba da karatu a cikin wannan littafi sahih na al'imam Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Kushairi an-Naisaburi rahimahullah, wanda in ba za mu manta ba, a darasin da ya gabata mun tsaya ne ƙarshen babi da malam ya kawo, babu bayanin nuqsanil imani bil ma'asi wa nafihi anil mutalabbisi bil ma'siya, anil mutalabbisi bil ma'siyati ala iradati nafi kamali. Wanda malam yayi bayani, wannan babin ya kawo ne domin yayi bayani akan cewa imanin bawa yana raguwa da saɓo, laifuffuka da yake yi. Haka kuma lokacin da bawa yake aikata wannan zunubai ɗin, ana zare masa kamalul iman, cewa bai da kamala na imani, amma yana da asulul iman. Wanda mun tsaya a ƙarshen wannan babin, wanda yau za mu ci gaba daga kan babu bayani khisalil munafiq, wanda a kowane lokaci ba za mu manta ba da malaminmu cikin kyawawan addu'o'inmu. Muna masa addu'a da fata na alkhairi, Allah ya sa, Allah ya ƙara masa lafiya. Duk da kamar yadda kowa ya ji akwai muhadara da malam ya gabatar, wannan alamomi ne da suke nuna cewa alhamdulillahi malam yana ƙara samun lafiya sosai. Muna roƙon Allah, Allah ya ƙara masa lafiya ya kuma sa ya zama kafara ne gare shi. Wanda za mu ci gaba da kan babu bayani khisalil munafiq. Malam yake cewa qala haddathana Abu Bakr ibn Abi Shayba qala haddathana Abdullah ibn Numair ha wa haddathana ibn Numair qala haddathana abi qala haddathana al-A'mash ha wa haddathani Zuhair ibn Harb قال حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن عبد الله بن مرة عن مسروق عن عبد الله بن عمرو قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أربع من كن فيه كان منافقا خالصا, ومن كانت فيه خلة منهن كانت فيه خلة من نفاق حتى يدعها: إذا حدث كذب، وإذا عاهد غدر، وإذا وعد أخلف، وإذا خاصم فجر. غير أن في حديث سفيان: وإن كانت فيه خصلة منهن كانت فيه خصلة من النفاق. Wannan babi malam zai yi bayani ne akan bayanu khisalil munafiq, bayani ne zai kawo hadisai da suke bayani akan ɗabi'u da wasu halaye na munafikai, wanda idan mutum ya ɗauki ɗaya daga cikin waɗannan halayen, to ya ɗauki hali daga cikin halayen munafikai. In kuma ya haɗa su duka, to ya zama babban munafiki, ya zama tacaccen munafiki. Kamar yadda muka sani, akwai abin da malamai suke faɗa cewa suke raba munafurci gida biyu: akwai annifaqul akbar, akwai kuma annifaqu al-asghar. Akwai munafurcin da yake fitar da mutum daga musulunci, akwai wanda kuma yana kamar nau'i ne na zunubi, na saɓo, baya fitar da mutum daga musulunci. Wanda munafurcin da yake fitar da mutum daga musulunci shine annifaqu al-i'tiqadi, wanda in muka duba halayen munafukai a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, munafurcinsu munafurci ne itiqadi wanda yana fitar da su daga musulunci. Wanda a yau in aka samu mutum shi ma ɗabi'arsa, wato munafurcinsa irin nasu ne, to shi ma wannan zai shiga cikin waɗanda suke fita daga musulunci da wannan munafurcin, wato wannan siffan da suka siffantu da shi na nifaqul itiqadi. Daga cikin abin da suka kasance suke yi mafi girma munafukai a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine su ga durƙushewan addinin musulunci, su ga cewa kafirci ya yi nasara a kan musulunci. Domin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya koma garin Madina, wanda ya zauna a garin Madina a karon farko da Yahudawa, haka kuma ga munafukai. Wanda Yahudawan nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi alƙawarwa da su na zaman lafiya, ba za su taɓa shi ba, haka ba zai taɓa su ba, su ma haka ba za su taimaki wasu su yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko su cutar da shi ba. To amma sai ya kasance ana samun taimakekeniya tsakanin su munafukai da su wayannan Yahudawan domin su ga bayan addinin musulunci. Sun yi yunƙurin kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka da shawarwari na munafukai. Idan muka duba kissa na Banu Nadir, Suratul Hashr, wanda Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan suran, wanda kusan duka tana ba da labari ne akan halayen su waɗannan munafukai da su wayannan Yahudawa da aka fitar da su daga garin Madina. Na'am. Idan muka duba kissa da Allah subhanahu wataala ya ba mu cikin suratul Hashr, ko da ake ce mata suratu Banin Nadir, domin kissa ne da aka bayar su waɗannan Yahudawa waɗanda suka yi yunƙurin su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wisaɗa na su munafukai. Allah yake cewa: "Alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitab la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wa la nuti'u fikum ahadan abada wa la in qutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu innahum lakadhibun." Suka yi alƙawari ma Yahudawa cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi yunƙurin zai yaƙe su, za su taimake su. Haka in za a fitar da su daga garin Madina, za su fita tare da su. Kenan in har ya kama koransu za a yi a garin, kamar yadda aka kori wayanda suka gabace su, Banu Qainuqa, Su ma za su fita tare da su, kenan suna tare da su a kowane yanayi. Allah subhanahu wataala ya ce tabbas kuma abin da suke faɗa musu wayannan alƙawarura da suke din na ƙarya ne, domin Allah ya ce la in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum wa la in qutilu la yansurunahum wa la in nasaruhum la yuwallunna al-adbara thumma la yunsarun. To wannan yana daga cikin ɗabi'a na munafiki. Duk wanda ya kasance ɗabi'arsa ya ga durƙushewan addinin musulunci, ko kuma yana fatan ya ga wani malamin sunna ya mutu, la'alla shi kullum fatansa kawai a ce wannan malamin ya mutu a huta, kuma malamin sunna ne, to wannan munafiki ne, kuma munafurcinsa munafurci ne wanda yake itiƙadi, saboda ƙoƙarin durƙushewan addinin musulunci ne manufarsa. Domin duk wanda yake taimakon addini, mutum ba zai yi farin ciki da cewa Allah ya ɗauke shi ba, tare da cewa Allah subhanahu wataala ya ƙaddara ajalin kowa, kowa da lokacin da Allah ya sanya masa. Amma mutum ya sanya a ransa cewa wane da wane, har abin kullum yana masa kunci a cikin zuciyarsa, rayuwarsu yana Allah Allah ya ga sun mutu, to wannan alamomi ne na munafurci na bawa, kuma munafurci ne wanda yake itiƙadi. Daga cikin ɗabi'unsu ba su son zuwa wajen yaƙi, idan kuma wasu za su je za su hana su, domin zuwa wajen jihadi ɗaukaka kalmar Allah ce, su kuma ba su son kalmar ta ɗaukaka. To shi yasa in wani zai je wajen yaƙi za su hana shi, su kuma ba su kwaɗaitar da kansu su je, in kuma suka je to za su je ne saboda abin duniya. Shi yasa duk lokacin da aka je aka samo ganima, to a lokacin suna jin baƙin ciki. Idan suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya dawo cikin aminci, an samu ganima, hakan yana baƙanta musu rai. Allah subhanahu wataala yake ba mu labari, Allah yake cewa bal zanantum allan yanqalibar rasulu wal mu'minuna ila ahlihim abadan wa zuyyina dhalika fi qulubikum wa zanantum zanna sau'i wa kuntum qauman bura. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kama hanya ya fita, suka yi masa bye bye, shikenan Annabi ba zai dawo ba, da shi da mu'minai sun riga sun tafi kenan. Haka lokacin da suka je yaƙin Tabuka, suka ƙi zuwa kuma suka hana mutane zuwa. Allah yake ba mu labari a kansu, Allah ya ce in tusibka hasanatun tasu'uhum wa in tusibka musibatun yaqulu qad akhadna amrana min qablu wa yatawallaw wa hum farihun. Idan wani abu mai kyau, ganima ce aka samu, hakan yana bakanta musu rai, ba su jin daɗi. Amma an aka ga suka ga wani musiba ya afka wa muminai, sai su ce ai dama tuntunin mun faɗa musu, mun ce kar su je. Law kanu indana ma matu wa ma qutilu, da suna gurin mu ai da ba a kashe su ba, da ba su mutu ba. Allah ya ce wala in qutiltum fi sabilillahi aw muttum lamaghfiratun min Allah wa rahmatun khairun mimma yajma'un. Kama ɗabi'ansu a koyaushe su hana mutane zuwa wajen jihadi, idan kuma sun fita babu abin da suke kawowa cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai fitina. Allah ya ce law kharaju fikum ma zadukum illa khabalan wala awda'u khilalakum yabghunakum alfitnata wa fikum sama'una lahum. Abin da suke kenan su haifar da fitina kuma tsakanin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su kawo baraka tsakaninsu. Kamar yadda haka yayi sun yi haka a yaƙin Uhud. Abdullahi bin Ubay bin Salul cikin kira da ya ringa yi sai da ya dawo da kusan mutane 300 ya hana su zuwa wajen jihadi. Shi a hakan wai yana musu nasiha kar su je za a kashe su. Da ba su je wajen jihadin ba, hakan sai ya zama musu abin farin ciki. Har suna hana wasu zuwa, suna ce musu kar su fita. In suka je akwai tsananin zafin rana lokacin za su je Tabuka. Allah ya ce farihal mukhallafuna bi maq'adihim khilafa rasulillah wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah wa qalu la tanfiru fil har qul naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahun. Domin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita yaƙin Tabuka, ya fita lokacin akwai tsananin zafin rana sosai, kuma akwai tafiyan yana da tsawo sosai, kuma ba su tunanin za a samu wani abun duniya, saboda duk abin da suke don abun duniya ne, ba su yin abu domin Allah.
Idan ibada za su yi, to za su yi ne don riya. Wala ya'tuna salata illa wahum kusala wala yunfiquna illa wahum karihun. To duk ibadan da suke yi, yura'una nas, suna yi ne don riya. Wala yadhkuruna Allah illa qalila. Shi yasa daga cikin ɗabi'unsu ba su yin sallah akan lokaci. Sallar la'asar ba za su yi ta ba sai lokacin da rana take dab da faɗuwa, a lokacin za su zo su yi dungure. Shi yasa duk wani abin da ya shafi sha'air na addinin musulunci ba su san shi, ƙoƙarin hamɓarar da shi suke, ƙoƙarin kawar da shi suke yi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta sahabbansa suka ce, Annabi, tunda wa'innan mun san halinsu, me yasa ba za a kashe su ba? Ya ce, ai ku ne kuka san halayensu, amma waɗanda suke Yahudawa da Nasara, su a wajensu su wayannan ɗin sahabbaina ne. In sai su je suna labartawa wasu su ce na koma ina kashe sahabbaina, amma kuma cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke yi. Shi yasa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kashe Ka'ab ibn al-Ashraf, a lokacin ƙoƙari suka ringa yi su ga cewa ai an kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma. Saboda Ka'ab bin al-Ashraf yana daga cikin wanda ya ta ƙoƙarin ya ga cewa Qurayshawa su zo garin Madina domin su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbansa, wane ne zai je ya kashe mana Ka'ab bin al-Ashraf, saboda ya cutar da Allah da manzansa? Aka samu wasu daga cikin sahabbai su biyu suka je suka kashe shi. To bayan nan munafukai suka ingiza su Yahudawa a lokacin a garin Madina cewa tunda Annabi ya kashe muku shugaba, to kuma ku sai ni raye ku kashe shi. Haka suka ringa kulle-kulle domin su ga cewa an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan duk wanda yake da irin wannan munafurci a zuciyansa, to tabbas yana kafirta shi. A wannan zamani idan muka duba musamman firka ta Shi'a, Shi'a suna daga cikin waɗanda suke kullum ba su da abin da suke yi illa cutar da addinin Musulunci. Ɗan Shi'a ba za ka taɓa ganin ya taimaki addinin Musulunci ba, balle kuma a ce ya ruguza kafirci. Domin addinin Musulunci idan har ɓarnan mutum bai kai ya taimaki addini ba, to kar ya cutar da addinin. To abin da suke cutar da addini suke yi kuma suke taimakon kafirci. Wannan munafurcinsu munafurci ne wanda yake bayyananne, maƙiya addinin Musulunci ne, wanda ba ka taɓa ganin wani abu da suke yi domin su ga cewa addinin Musulunci ya ɗaukaka. Yau ka kewaye garin nan ka ce kana neman masallaci na 'yan Shi'a, ina yake? Babu. To me suke wa addini? Yan muzahara kawai, ai ta zaga gari ana tattaki daga waje kaza a je kaza, ba su ambatan Allah sai Hussein, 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 Fatima, Fatima, ya Ali. To su ne Allahnsu, ba su da Allah. Waɗannan suna daga cikin waɗanda suke suna danganta kansu zuwa ga addinin Musulunci, amma kuma sun nisanci addinin Musulunci, wanda abubuwansu, aikace-aikacensu ya bayyana a fili. Lokuta mabambanta, ba so ɗaya ba so biyu ba, sun so su ga cewa sun taɓa ɗakin Ka'aba. Wanda akwai lokacin ne shekaru, wasu shekaru a baya wanda bai jima ba, akwai lokacin da suka harba wani makami daga Yemen zuwa Ƙaba. Da aka yi magana suka ce a su Jidda suka harba, ba Ƙaba ba. To ina Jidda, ina Makka? Saboda haka duk wanda ya bi tarihinsu a baya, mutane ne wanda suke maƙiya addinin Musulunci ne, amma sun sa riga na Musulunci da sunan son Alul Baiti, alhalin kuma Alul Baitin soyayyen da suke musu ai ba su so. Saboda Ali bin Abi Talib sun ilahantar da shi, sun ce Allah, shi kuma ya barranta daga abin da suke dangantawa zuwa gare shi, kamar yadda aka yi ma Annabi Isa Ibnu Maryam alaihi salam. Saboda haka duk wanda suka Cika irin waɗannan siffofi, wayannan za a kira su da cewa munafukai kuma zindiƙai. Domin zindiƙi shine wanda yake bayyana maka musulunci ya ɓoye kafirci, wannan ɗabi'ansu kenan. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. In suna tare da mu'minai su ce muna tare da ku, in suka bar gurin kuma su ce ai izgili muke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa. To a nan malam zai kawo wasu khisal, wato wasu ɗabi'u ne na su waɗannan munafikai ɗin. Yake cewa qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba qala haddathana Abdullah ibn Numair ha wa haddathana ibn Numair. Yace ibn Numair ya ba mu labari, shine Muhammad ibn Abdullah ibn Numair. Domin a nan Ibn Abi Shayba ya rawaito kai tsaye daga mahaifinsa ne Abdullah ibn Numair, nan kuma ɗan ne ya rawaito daga mahaifin, ɗan shine Muhammad ibn Abdullah ibn Numair. Qala haddathana abi, ya ce babana ya ba mu labari, shine Abdullah ibn Numair. Qala haddathana al-Amash, ya ce Imam al-Amash Sulaiman ibn Mihran ya ba mu labari. Ha wa haddathani Zuhair bin Harb, ya ce Zuhair ibn Harb ya bani labari, inji Imam Muslim. Qala haddathana Waki', ya ce Waki' ibn al-Jarrah ya ba mu labari. Qala haddathana Sufyan, ya ce Sufyan ya ba mu labari, shine Sufyan al-Thawri, Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq al-Thawri. An al-A'mash, daga al-A'mash, an Abdullah ibn Murra, an Masruq, daga Abdullah ibn Murra, daga Masruq ibn al-Ajda, an Abdullah ibn Amr, daga Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, wanda da shi da mahaifinsa dukkan su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Duk da mahaifinsa ta'akhkhara islamuhu, wanda bai musulunta ba da wuri, wanda yana daga cikin waɗanda za suke gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance yana ɗaya daga cikin waɗanda duk lokacin da ake so Qurayshawa suke so su ga an aiwatar da wani abu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin waɗanda suke su. Don lokacin da sahabbai suka yi hijira suka je Habasha, yana ɗaya daga cikin wanda aka aika su su je su dawo da waɗannan sahabban da suka je Habasha. Amma Allah subhanahu wataala lokacin da ya sanya masa son addinin musulunci, ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabi, an waye gari a bayan ƙasa babu wanda nake so na ga Allah ya bani dama na filla kanshi sai kai, amma kuma yau Allah ya sanya mun son addinin musulunci. Shin duk waɗannan abubuwan da na yi a baya na gaba da addinin musulunci Allah zai gafarta mu? Shine annabi yake ce masa, amma alimta anna al-islama ya hadimu ma kana qablahu. Wannan ɗansa Abdullahi ibn Amr, wanda malamai suke cewa tsakanin shi da mahaifinsa shekara 10 ne, mahaifinsa ya girme shi da shekara 10, shi Abdullahi, shi Amr bin al-As, shekara 10 ya ba wa ɗansa. Ƙala yake cewa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wasu ɗabi'u guda huɗu duk wanda ya kasance a cikinsu, wato ya siffantu da su guda huɗun nan, ya zama tacaccen munafiki. Wa man kanat fihi khallatun minhunna kanat fihi khallatun min nifaqin. Duk wanda ya kasance ya ɗauki ɗabi'a daga cikin waɗannan ɗabi'un, wato ba duka ba, kenan zai kasance yana da wata ɗabi'a ta munafurci, hatta ya da'aha, har sai ya bar wannan ɗabi'a. Kenan guda huɗu ne, in ka siffantu da ɗaya daga ciki to ka siffantu da ɗaya daga cikin siffofi na munafukai. Na farko, idza haddatha kadhaba, in zai yi magana yayi ƙarya. Ƙarya yana ɗaya daga cikin siffofi da munafukai suka siffanta da su. Allah ya siffanta su da su a cikin Alƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala zai ambaci maganan da suke faɗa daga ƙarshe. Allah ya ce wallahu ya'lamu innahum lakadibun, wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Ya daga cikin siffofinsu ƙarya. Duk lokacin da za su yi magana ba sa faɗan gaskiya, ƙarya ne zai fito a bakinsu.
Wa idza ahada gadara, aka duk lokacin da aka yi alkawari da shi aka bashi amana, sai ya ci wannan amana, ya yaudara, ya ci amana. Wa idza wa'ada akhlafa, in aka yi alkawari da shi ya saba alkawari. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana nisantan duk wata ɗabi'a da za ta sa ya saba alkawari. Shi yasa wata rana Aisha radiyallahu anha take tambayin shi, tace me yasa kake yawan neman tsari daga cin bashi? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa matsalan cin bashi, duk lokacin da bawa ya ci bashi to zai yi ta alkawari yana sabawa. Yace innar rajula idza gharima haddatha fa kadhab wa wa'ada fa akhlaf. Yana daga cikin ɗabi'un da bawa yake samun kansa wani lokaci, idan ya ci bashi ya ta alkawari yana saba alkawarin. To yana da kyau duk wani ɗabi'a na saba alkawari bawa ya nisance shi, domin yana daga cikin halaye na munafukai. Wa idza khasama fajara, in aka yi kusuma da shi sai ya yi fadici, wato ya karkata daga gaskiya bayan ya san gaskiyan, ko ya karkatar da gaskiya ya mai da ita ƙarya. To wannan yana daga cikin halayen munafukai. Misali, ko a samu wani a kotu an san cewa maƙaryaci ne shi, an kai ƙaransa, suna kusuma da wani, sai ka zo ka ɗauki gaskiya ka bashi bayan ka san bai da gaskiya. To wannan yana daga cikin alamomi na munafukai. Kenan alamomi na wanda suke mutanen kirki shine duk lokacin da aka zo ana kusuma da shi, eh ya san shine mai laifi, ya amsa. Amma ya ƙoƙarin karkatar da laifin zuwa kan wani cewa ba shi ba ne, wannan ya tabbata cewa yana da siffa na munafukai. Yace ghaira anna fi hadithi Sufyan wa in kanat fihi khaslatun minhunna kanat fihi khaslatun minan nifaq. Yace amma a hadisin shi Sufyan, wato Sufyanu Thauri, domin waɗanda suka rawaito daga Amash akwai shi Abdullahi ibn Numair ya rawaito daga Amash, haka Sufyan shi ma ya rawaito daga Imam al-Amash. To sai yake cewa a hadisin Sufyan shi abin da ya ce wa in kanat fihi khaslatun minhunna kanat fihi khaslatun minan nifaq. Kina akwai bambanci tsakanin su wajen lafazi. Lafazin da ya kawo na farko cewa wa man kanat fihi khallatun minhunna kanat fihi khallatun min nifaq, wannan lafazin na shi Abdullahi ibn Numair ne daga Imam al-Amash. Shine yake cewa wannan duk ma'anan su ɗaya ne, cewa duk wanda ya kasance yana ya siffantu da wata ɗabi'a daga cikinsu zai kasance yana da wata ɗabi'a ta munafurci har sai ya bari. To shine sai shi ma ya ambaci sauran hadisin cewa idza haddatha kadhaba wa idza ahada ghadara wa idza wa'ada akhlafa wa idza qasama fajara. Wanda wannan yana daga cikin siffofinsu, tare da cewa wani lokaci a hadisi ko nassosi na shari'a yana ambaton wasu siffofi, amma ba wai yana nufin iya waɗannan siffofin shine siffansu ba. Ana iya samun wasu ƙarin wasu siffofin akan wannan. Misali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa la yahillu damu mri'in muslimin yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah illa bi ihda thalathin. Yace jinin mutum musulmi wanda ya shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma lallai annabi Muhammad manzo Allah ne, ce jininsa baya halatta sai idan ya aikata ɗayan abubuwa guda uku. Na farko, annafsu bin nafs, wanda ya kashe rai, to za a kashe shi. Wasayyibu zani, da wanda ya taɓa aure, ingantaccen aure, ya yi zina, shi ma za a kashe shi, da wanda ya ridda. Nan ya ambaci guda uku, kuma yake cewa sai idan mutum ya aikata ɗayan abubuwa guda ukun nan. Shin a musulunci ba abin da ake kashe mutum da su sai iya wannan ukun? Akwai su, suna nan da yawa. Wanda ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hukuncinsa kisa ne. Wanda ya yi aiki irin aikin mutanen Annabi Ludu, hukuncinsa kisa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa faqtulul fa'ila Wal maf'ula bi, ya ce da a kashe su. Haka wanda yake boka, masihirci, hukuncinsa menene? Kisa ne shi ma. Kenan wani lokaci hadisi zai ambaci wasu nau'ukan siffofi da wanda duk wanda ya cika su cewa yana daga cikin wannan abin da ake ambato a kai, amma ba ana nufin cewa iyaka waɗannan su ne ba. Ana iya samun wasu siffofi ɗin na munafukai ɗin bayan wannan, kamar yadda muka yi bayani. Daga cikin manya-manyan siffofinsu shine ƙin addinin musulunci ko kuma fifita wasu abubuwa akan addinin musulunci. Domin addinin musulunci a ko'ina kar ka bari ya zama ƙasƙancacce, ko a ina ne. Addininka ya zama shine kan gaba akan komai. Ba wani abin da zai zo na larura ka watsar da shi, wai ka ce za ka ɗauke shi ka watsar da addini, kana ganin cewa ya fi addini. Duk abin da ka bar shi domin Allah, Allah zai kawo maka abin da ya fi wannan alkhairi. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin suna wayannan siffofi suna daga cikin siffofi na su munafukai ɗin. Shi yasa za mu ga wasu hadisin da za mu karanta a gaba, a nan ba siffofin da aka ambata ba su kai hudun ba su ma. Kenan ya nuna cewa wa'annan da aka ambata suna daga ciki, tare da cewa akwai wasu bayan waɗannan. قال حدثنا يحيى بن أيوب وقتيبة بن سعيد واللفظ ليحيى قال حدثنا إسماعيل بن جعفر قال أخبرني أبو سهيل نافع بن مالك بن أبي عامر عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: آية المنافق ثلاث: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. Malik yake cewa haddathana Yahya bin Ayyub, Yahya ibn Ayyub ya ba mu labari, wa Qutaybah bin Sa'id, da kuma Qutayba ibn Sa'id ibn Jamil ibn Tarif al-Baghlani Abu Raja, wal lafzu li Yahya, ya ce amma lafazin na Yahya ne, Yahya ibn Ayyub. Qala haddathana Isma'il bin Jafar, ya ce suka ce Isma'il dan Jafar ya ba mu labari. Qala akhbarani Abu Suhail, shi Ismail ibn Jafar yake cewa Abu Suhail ya bani labari, sunansa Nafi' ibn Malik ibn Abi Amir, wanda shi ɗin ɗan babban Imam Malik ne. Imam Malik sunansa Malik ibn Anas ibn Abi Amir al-Asbahi. Shi wannan Nafi' ibn Malik ibn Abi Amir, wanda ɗan babban Imam Malik. An abihi, daga baban shi, baban shi shine Malik ɗin, Malik ibn Abi Amir al-Asbahi. An Abi Hurairah radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala: ayatul munafiqi thalathun. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa alamomin munafiki, daga cikin alamomin munafiki guda uku ne. Kenan ana iya samun wasu bayan waɗannan ukun, kamar yadda muka ga wancan hadisin an ambaci huɗu. Yace idza haddatha kadhaba, idan zai yi magana yayi ƙarya, wa idza wa'ada akhlafa, in yi alƙawari ya saba, wa idza tumina khana, in aka bashi amana kuma ya ci amana. Shi yasa amana ba a son ko da mutum kai ya ci amanar ka, kai ka ci amanarsa, ka ce ai tun da ya mun ni ma bari na masa. Akwai halayen da idan mutum ya yi maka ba za ka ce sai ka masa ba. Domin ka yi istidlali ka ce Allah ya ce wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma faman i'tada alaikum fatadu alaihi bi mithli ma tada alaikum. Wannan ba kan komai ba ne. Mutum ba zai zo ya ha'ince ka, kai ma ka ce ni ma barin ha'ince shi. Kana bin sa kuɗi, akwai dukiyanka a hannunsa ya cinye, sai wani ya zo ya ɗauko kuɗi ya baka, ya ce wane ga wannan dukiyan na wane ne ka bashi. Sai baka bashi ba ka ci, ka ce dama ya ci nawa ni ma barin ci nashi. To duk kun zama maha'inta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa addil amanata ila man itamanaka wala takun man khanaka. Kar ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Ya ha'ince ka, kai kar ka ha'ince shi. In ka ha'ince shi duk kun zama ɗaya. Domin a wannan lokacin amana aka baka, aka ce wane gashi, Ɗauki dukiyan wani ka bashi. A babi na amana shine me? Ka ɗauki wannan amanan ka bashi. Kai kuma naka da ya hana ka, Allah subhanahu wataala zai saka maka. Amma in ka riƙe, kai ma baka bayar ba, to kai ma ka zama maha'inci. Duk kun ha'inci juna kenan. Wannan ya ci amanan wannan, wannan ya ci amanan wannan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga cikin siffofi na munafukai, daga cikin alamominsu akwai cin amana, akwai alkhiyana. Shine ya ce wa idza tumina khana, idan aka bashi amana kuma ya ci amana. Wanda a hadisin da yake na baya, wanda yake lafazin da yake ɗauke da wannan ma'anan shine wa idza ahada gadara. قال حدثنا أبو بكر بن إسحاق قال أنبأنا ابن أبي مريم قال أنبأنا محمد بن جعفر قال أخبرني العلاء بن عبد الرحمن بن يعقوب مولى الحرقة عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من علامات المنافق ثلاثة: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. وانا حديث إمام مسلم يتي حدثنا أبو بكر ابن إسحاق قال أنبأنا ابن أبي مريم، وانا شيني سعيد ابن أبي مريم، قال أنبأنا محمد ابن جعفر، يتي محمد ابن جعفر يا بام الأباري عبد الرحمن بن يعقوب مولى الحرقة، yake cewa Ala ibn Abdurrahman ɗan Yaqub maula na Huraqa ya ba mu labari. Wanda maula, kamar yadda a baya mun sha bayani akan wala'i, wanda wani wala'insa na ‘yantawa ne, wani kuma na musulunci ne, wani na hilf. Idan aka ce wala'i na ‘yantawa shine idan mutum ya kasance yana da bawa sai ya ‘yanta shi, to za a ringa ce masa maulanka, shi wannan bawan. Sai a ringa danganta shi zuwa gare ka, ko ana danganta shi zuwa ga ƙabilarka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da mawali, za a ce wani maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ko a ce maula ibn Abbas misali, akwai su suna nan. To wannan wala'in, wani wala'insa na yantawa ne. To an samu kuma idan mutum ya musulunta a hannunka, shi ma ana ce masa maula, maulawa ne, saboda ya musulunta a hannunka, sai a ringa danganta shi wala'in zuwa gare ka ko kuma zuwa ga ƙabilarka, kamar irin na Imam Bukhari ana cewa alju'ufiyu maulahu, saboda ɗaya daga cikin kakanninsa ba musulmi ba ne, da ya musulunta, ya musulunta kuma a hannun wannan ƙabilan, sai yake wala'insa da wannan ƙabilan, amma wala'insu ba ‘yantawa ba ne, ba wai shi kakansan bawa ba ne, ya kasance da ba musulmi ba ne, da ya musulunta sai yake danganta kansa zuwa ga wannan ƙabila ɗin, ake cewa alju'ufiyu maulahum. Wannan shi maula ne na ‘yantawa. Ita wata ƙabila ce wannan Huraqa, wacce tana daga cikin ƙabilu da suke ƙarƙashin ko cikin ƙabilan Juhaina. Cikin ƙabilan Juhaina, kamar yadda muka sani, ita ƙabila ana samun ƙabila cikinta kuma a samu wasu gidaje a cikin wannan ƙabilan, kamar Quraysh misali. Cikin Quraysh akwai Banu Hashim, dukkansu Quraysh ne. Haka cikin Quraysh akwai Banu Umayya, akwai Banu Taym ibn Murra misali, wanda sayin na Abubakar Qurashi ne, amma kuma ba Hashimi ba, Qurashi ne Taimi. Uthman bin Affan Qurashi ne Umawi. Ali bin Abi Talib Qurashi ne Hashimi. Umar bin Khattab Qurashi ne Adawi. Kenan irin wannan, to su ma hannan Huraqa wata kabila ce a cikin ƙarƙashin ƙabilan Banu Juhaina, wato wata gida ce daga cikin wayannan da suke ƙarƙashin ƙabilan Juhaina. To shine ake danganta shi zuwa ga wannan ƙabilan, ana ce masa Maula al-Huraqa. An abihi, daga babansa shine Abdurrahman ibn Yaqub, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min alamatil munafiqi thalathatun. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa daga cikin alamomin munafiki guda uku ne, wato akwai wasu alamomi da yake da su guda uku. Na farko, idza haddatha kaza, inda yayi magana yayi ƙarya, wa idza wa'ada akhlafa, in ya alƙawari ya saba, wa idza tumina Khana, in aka bashi amana ya ci amana, wanda wannan yana daga cikin alamominsu kenan. Idan mutum kuma siffofin nan ba za su haɗu a kan mutum ba, face ya zama tacaccen munafiki. A ce duk ya haɗa wayannan siffofin, cin amana, siffan ƙarya, ga siffa na saba alƙawari, duka nashi. Shi yasa duk wanda yake mayaudari, mai saba alƙawari, ranar tashin ƙiyama tuta suke da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa li kulli ghadirin liwa'un yawmal qiyamati yu'rafu bihi. Duk wani mayaudari ranar tashin kiyama yana da tuta da za a gane shi da shi. Gashi nan a rubuce, hadhihi gadaratu fulanu bin fulan. Za a ce wannan tutan mayaudari wane dan wane ne. Shi yasa ba karaman mummunar siffa bace ita siffa ta yaudara, musamman 'yan siyasa. Uqbatu ibn Mukram al-Ammi قال حدثنا يحيى بن محمد بن قيس أبو زكير قال سمعت العلاء بن عبد الرحمن يحدث بهذا الإسناد وقال آية المنافق ثلاث وإن صام وصلى وزعم أنه مسلم. Yake cewa Uqba ibn Mukram ya ba mu labari al'ammi قال حدثنا يحيى بن محمد بن قيس أبو زكير. Yace Yahya ibn Muhammad ibn Qais Abu Zukair ya ba mu labari. قال سمعت العلاء بن عبد الرحمن يحدث بهذا الإسناد. Yace naji Ala ibn Abdurrahman yana ba da labari da wannan isnadin, wato isnadin an Abi Huraira. Ala ibn Abdurrahman daga babansa Abdurrahman ibn Yaqub daga Abi Hurairata radiyallahu an, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ayatul munafiqi thalathun, cewa alamomin munafiki guda uku ne. Sai ya ambace su, sai ya ƙara da cewa wa in sama wa salla wa za'ama annahu muslim. Ko da yayi azumi yayi sallah ya ce shi musulmi ne, wannan in dai yana da waɗannan siffofin to tabbas ya cika, wato in ya haɗa su ya cika tacaccen munafiki. قال حدثني أبو نصر التمار وعبد الأعلى ابن حماد النرسي قال حدثنا حماد بن سلمة عن داود بن أبي هند عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بمثل حديث يحيى بن محمد عن العلاء ذكر فيه وإن صام وصلى وزعم أنه مسلم. Yake cewa wa haddathani Abu Nasr at-Tammar. Abu Nasr at-Tammar ya bani labari. Nan nisba ce zuwa ga sana'arsa, domin yana daga cikin abin da ake nisba wasu, wani da masa nisba zuwa ga hirfa nashi, sana'ar da yake yi. Shi sana'ansa sayar da dabino ne, sai ake ce masa at-Tammar, to wanda yake mai sayar da dabino. Amma sunansa Abdulmalik ibn Abdulaziz ibn al-Harith, domin anan ya ambace shi da alkunyansa ne, cewa haddathani Abu Nasr at-Tammar wa Abdul A'la ibn Hammad an-Nursi qala haddathana Hammad bin Salama. Yace Hammad ibn Salama ya ba mu labari an Dawud ibn Abi Hind an Sa'id ibn Musayyab an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بمثل حديث يحيى بن محمد عن العلاء. Yace da kwatankwacin hadisin da ya gabata na Yahya ibn Muhammad ibn Qais Abu Zukair bi mithli ko anil Ala, wanda ya rawaito daga Ala ibn Abdurrahman ibn Yaqub, yace zakara fihi, shi ma ya ambata, kina an samu taba. Shi Dawud ibn Abi Hind ya rawaito daga Sa'id ibn Musayyab, shi kuma anan Yahya ibn Muhammad ibn Qais ya rawaito daga Ala ibn Abdurrahman daga babansa daga Abu Huraira. Kenan a isnadin da yake na baya, Abdurrahman ibn Yaqub shi ya rawaito daga Abu Huraira, a wannan kuma Sa'id ibn Musayyab. Haka ɗalibin Yahya Abdurrahman ibn Yaqub shine Ala ɗansa ya rawaito daga gare shi, nan kuma Dawud ibn Abi Hind. Kenan an samu mutaba akan wannan lafazin da aka samu su jama'an da suke a baya ba su rawaito ba, domin a baya wannan lafazi da ya kawo wa in sama wa salla wa za'ama annahu muslim, in muka duba duka lafazin baya babu. To wani lokaci a hadisi in aka samu ƙarin wasu lafuza.
Saboda kar a ga wani misali ya zama ya yi shuzuzi, ya rawaito abin da wasu ba su rawaito ba, to sai a nemo masa mutaba, wani ya mara masa baya. Kenan nan an samu wasu sun rawaito wannan lafazin daga Abu Huraira radiyallahu an, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata a hadisin cewa wa in sama wa salla wa za'ama annahu muslim, ko da mutum zai yi azumi yayi sallah. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama munafikan ai suna zuwa wajen sallah, amma duk ba dan Allah ba, riya ne suke yi. Haka hatta Yahudawa a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wani lokaci suna zuwa su ringa ibada da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma saboda munafurci. Allah ya ce wa qala ta'ifatun min ahli alkitabi aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajha an-nahari wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Abinda Yahudawa suke faɗa kenan, wasu daga cikinsu suna cewa ku yi imani da abin da aka sauƙawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, ku ringa imani, wato kuna ibada tare da su domin ku nuna cewa kuna tare da su, ta hakan za ku janyo su jikinku. Wanda wannan yana daga cikin inda aka samu wannan ka'ida ta alghayatu tubarrirul wasila, cewa mutum idan yana da kyakkyawan manufa to komai ma ya aikata saboda kawai buƙatarsa ta biya. To za a iya samun wani wanda ba musulmi ba ya shigo cikin ku yayi ta ibada tare da ku ba dan kuma saboda ku sake jiki da shi, da ƙarshe kuma ya cutar da ku. Wanda yana daga cikin abin da Yahudawa suke a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ma munafukai yana daga cikin abin da suke yi. Haka kuma aka samu a baya ga kabilan a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kabilan Banu Ri'il da Zakwan da Usayya, waɗanda suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullun da daddare sallah suke yi, kullun da daddare sai raya dare, ga yawan karatu, karatun Alkur'ani. A lokacin suka ce za su koma wajen mutanensu, sai suka nemi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ba su wasu daga cikin sahabbansa wanda za su karantar da su addinin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi sahabbai 70 cikin mutanen garin Madina, ya aika su tare da su, ya ce ku je. Ƙarshe suka yaudare suka kashe su. Saboda dama abin da suke munafurci, su zo su yi ta ibada domin a ga suna yi, saboda a yarda da su. Anas bin Malik yake cewa bai taɓa ganin ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ya yi fushi kamar wannan lokacin ba. Yace ya ɗauki tsawon wata ɗaya na alkunutu a kansu, a kan ƙabilan Banu Ri'il da Zakwan da Usayya. Allah ya taimake mu. Insha Allah za mu dakata nan, karatu na gaba za mu tashi kan babu bayani hali imani man qala li akhihi almuslim ya kafir. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Wa alaikum assalam. Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma kana da yaƙinin in ka bashi wannan kuɗin
Eh.
ba zai biya ka ba.
Na'am.
Amma kana da hali ka ce masa, wani an bani kuɗin ka kaza, wani ya bani ba ka dukiyarka, amma sabila da kuɗina da yake hannunka, don haka na riƙe wannan don sanar maka cewa ne wani ya bani kuɗin baka. Shin wannan ai abu da mafita ba mala?
Ba mafita ba ne. Ai amana aka ba shi, wanda ya baka ya yarda da kai ne akan cewa za ka isar da amana.
Ai na isa.
A baka isar ba. Isarwan shine ka ɗauka ka je ka bashi. Bayan ka bashi, da saboda shi yanzu misali wannan abin da ke wannan tsakaninka ne da wancan. Shi kuma abin da yake so shine amanan da ya bayar na wancan a isar. Shi ishun da yake tsakaninsa da wancan daban, naka da shi daban. Saboda haka shi abin da yake so ya yarda da kai cewa za ka ɗauki amana ka bayar. Saboda haka kai sai ka ɗauki amanan ka bayar. Amma in ka riƙe baka bayar ba, zai iya kiran wancan ya ce abin da ke tsakaninmu da kai baka bani ba, shi kuma zai tuhumce ka da cin amana. Zai ce ai abin da na wakilta ka a kai baka yi ba, saboda ka baka ba da amanan ba. Yau, amma a lokacin kana iya ka ɗauka ka bashi, in ka bashi sai ka ce to wane yaya tamu kuma da kai.
In ya ɗauka ya baka shi kenan, in bai baka ba wannan yana nan a wuyansa. Amma in ka yi irin abin da ya yi, to ka ci amana kai ma a lokacin, baka ba da amana ba. Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To malam, za ka iya gaya masa cewa wane ina bin sa kuɗi ba. Yanzu ga shi ka bani in kai masa. Ina bin sa kuɗi. To idan ka gaya masa haka, sannan ka je ka gaya ma shi wannan ɗin ya bani kuɗi in baka, na riƙe. Shi wanda ya ba kuɗin ka ce masa ina bin sa kuɗi, da akwai dukiya na wuri. Kuma in na bashi ba zai ya ce dai gashin nan ka kai masa. To amma fa ni ba dan bashi ba, dai riƙe. Zan je in gaya masa, ya ce ni dai na baka tsakanin ku da shi, ai na san ku da shi ne. To yaya zancen yake?
Duka fuskokin duka ɗaya. Yawa, duk abu ɗaya ne. Yawa, ka ɗauki dukiyarsa ka bashi. Yawa, shi yasa shari'ar musulunci ga al'amari na kotu, kana iya sa kotu ta karɓi, ta ƙwata maka haƙƙinka. Abi kai ka bi ta hanyar da misali in ka bi shi ta laluma ya ƙi ya biya, ya ƙi ya baka haƙƙinka, sai ka nema da ƙarfi.
To malam, kamar yanzu idan ka bashi, sai ya juya zai tafi, ya maganar kuɗina?
Eh.
Sai ya juya zai tafi, zai ce a'a dan baka, sai ka kamo shi. Ka ce masa tsaya da ko dai ka bani wani abu a ciki, ko kuma in ƙwace kuɗina. To a irin wannan idan ya raba biyu ya baka, yaya?
To kenan ya baka wani sashi na Eh, ah.
Amma sai da ka kamo shi fa. Don ya juya zai tafi ne.
Eh, ya sauke nauyin da yake, ya sauke wani ɓangare na nauyin da yake kansa. Eh. Yawa, in ya ɗauka ya baka, ya sauke wani ɓangare na wannan nauyin da yake kan shi. Wa alaikum assalam. Na'am? Eh. Eh. Mm. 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 Mm.